Wallahi in ba cika wanga sharaɗin ba, in ba a yaƙi wa'annan mutanen ba, in ba a bari mutane sun ka zauna lahiya ba, wallahi Zaharaddini ba zan shiga APC ba, kuma ba zan goyi bayan ta ba, kuma ba zan bari a goyi bayan ta ba, kuma ba zan bari ta yi tasiri a Bukkuyum ba. Mataimakin shugaban ƙasa tun da ya hau sun ka hau mulki bai taɓa zuwa Zamfara ba. Duk kashe-kashen da aka yi muna, duk walakancin da aka yi muna, duk abubuwan da aka yi muna, bai taɓa tahowa ya ce ya kun ka jiya ba, ku yi haƙuri, mun san da matsalar ku. Bai taɓa ba. Amma sai yau zai so ko kawa ta ya taho a amshi gwamna ya koma APC.
Kansulolinka na ƙaramar hukumarka duka suna tare da kai ko akwai waɗanda suka bi gwamna Dauda suka ajiye maka wannan matsaya taka ta zama a PDP kai kaɗai?
Duk wani ɗan halattaccen ɗan ƙasar Bukkuyum wanda ya isa ya hito shi inkarin wagga maganar da nitawa na cewa ban kyauta ba na rashin bin mai girma gwamna a jam'iyyar APC haka kawai. Ni ga dalili na na cewa ni ba zan je ba sai ai mai wanga abun. A zo a ba mutane na tsaro, a bari su zauna lahiya, zan shiga APC. Ƙuri'ar gada an ka ba su a 2023, in ka cire Gusau da Bungudu, a kawo min local government ɗin da ta Bukkuyum ba da ƙuri'a ga zaɓen gwamna. Duk wani ɗan Bukkuyum da ya zaɓi jam'iyyar APC, in dai ba a kawo ƙarshen wannan rashin tsaron ba, to ya tabbata bai san abin da yake yi ba, ya tabbata shi kenan yana goyon bayan a ci gaba da musgunawa da cin mutuncin da ake musu.
Ɓangaren gwamnatin Zamfara suna cewa abin da mutanen jihar Zamfara ne suka sanya shi gwamna Dauda ma ya koma jam'iyyar APC, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP wurin kaso 90 sun ce a tafi APC ɗin nan. Kai kuma ka ware, kai ka ce haka kai kaɗai, ga kuma mutanen jihar Zamfara da gwamnatin Dauda ta ce sun amince mata, to kamar me yasa kai ka ware?
Wallahi Zaharaddini, ina mai ma rantsuwa da Allah, wallahi ni masoyin Dauda ne na tsakanina da Allah. Ban iya yaudara te. Na kwammace ya gano cewa ba zan goyi baya ne ba ga wani wuri inda na ga yana da kuskure, da in yaudare shi in ce na ina tare da shi alhali na san ƙarya ta nake, ba tare da shi nake ba. To abin da ya faru gare shi kenan ga waɗanda sun kace suna tare da shi, wallahi billahi ƙarya ta suke yi.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Honorable Umar Abubakar Faru, shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke jihar Zamfara. Honorable, barka da wannan lokaci.
Zaharaddini, barka da ya fama.
Alhamdulillah. To a cikin makon nan, ko in ce a baya-bayan nan ne ma aka yi babban taro, manyan jam'iyyar APC suka zo nan jihar ku Zamfara suka karɓi gwamnan ku Dauda Lawal wanda ya bar jam'iyyarsa ta PDP ya koma ma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Kana cikin shugabannin ƙananan hukumomi guda 14, mecece matsayarka ne?
Eh to, a ayin kace a cikin wannan mako, a yau ma an kai abun, yau Talata. Kuma ni matsayata har yanzu, tun ina Saudiya wajen aikin umara, an yi ta kiraye-kiraye in bayyana matsayata, na ce ba zan bayyana ba sai na dawo, sai na ƙara shawara kuma na roƙi Allah ya min jagoranci ga wa'in abubuwan. So ainihin abin da an matsayata yanzu, don al'umma ta sun ƙagara, sun damu, sun matsu in bayyana musu menene ainihin matsayata. To yau zan bayyana musu matsayata, amma ba cikakken matsaya ba. Matsayata guda ce: yau zan iya bin Dauda, gwamna Dauda a APC, zan iya bin shi mu shiga APC, amma da sharaɗi guda.
Wani irin sharaɗi ne wannan naka na da kake son an cika za ka shiga APC?
Sharaɗin nan shine mutanen yankin Anka, Bukkuyum da Gumi suna cikin musiba da bala'i da ƙunci na rayuwa. Wanda ya ƙunshi yau in za a shiga dajin Gando da Bagega da yankin Fasagora a yaƙi mutanen na 'yan ta'adda masu galaba, masu azabtar da waɗannan bayan Allah ba su ji ba su gani ba. To in za a yaƙe su, a tabbatar da cewa ko kuma a kore su daga dajin nan gabaki ɗaya, mutanen mu su zauna lahiya, su yi kasuwancin su, su yi mu'amalar su yadda sun ya kamata. Definitely ina mai tabbata ma, wallahi tallahi zan yi declaring kuma zan bi shi kuma zan shiga APC kuma zan wa APC aiki from top to the bottom, tun daga sama har ƙasa zan wa APC aiki. Amma wallahi in ba cika wanga sharaɗin ba, in ba a yaƙi wa'annan mutanen ba, in ba a bari mutane sun ka zauna lahiya ba, wallahi Zaharaddini ba zan shiga APC ba, kuma ba zan goyi bayan ta ba.
Kuma ba zan bari a goyi bayan ta ba, kuma ba zan bari ta yi tasiri a Bukkuyum ba.
Honorable, kana shugaban ƙaramar hukuma, kuma labarin da muke samu sauran shugabannin ƙananan hukumomi 13 cikin 14 galibinsu sun amince da wannan alƙibla ta siyasa da gwamna Dauda ya ɗauka. Kai ɗaya misali, kai ka fi su hangen nesa kenan abin da wani zai ce?
Ni abin da ya dame ni shine abin da zan tashi gobe gaban Allah shi tambaye ni wace huɓɓasa na yi game da mulkin da ya bani na kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Su kuma wayanda sun gaji sun koma, ƙila tunaninsu daban. Ni tunanina ba me zan samu in sa aljihuna ba, don saboda duk abin da Allah kawa yaro matashi wa na Allah ya yi, alhamdulillah. So babu dalilin da zai sa in runce idanuna in rufe bakina ga irin ni na san yau cutar da aka wa al'umma ƙasar Bukkuyum da yankin ƙasar Bukkuyum da Anka da Gumi. In takaita ma, yau ɗin ga da an kai taron APC a Gusau, mataimakin shugaban ƙasa tun da ya hau sun ka hau mulki bai taɓa zuwa Zamfara ba. Duk kashe-kashen da aka yi muna, duk wulakancin da aka yi muna, duk abubuwan da aka yi muna, bai taɓa tahowa ya ce ya kun ka jiya ba, ku yi haƙuri, mun san da matsalar ku, bai taɓa ba. Amma sai yau zai so ko kafa ta ya taho a amshi gwamna ya koma APC. Yau ɗin nan da nake gaya ma, mutanen mu da na zo wurin taron nan suna komawa, an tare hanya Anka daga Anka zuwa Gurusu, an ɗauki wasu mutane. Bayan an ɗauki wasu mutane, barayin nan sun ka wuce Bunƙasau, sun ka shiga cikin garin Bunƙasau, sun ka kashe mutum biyu, sun kwashi mutane. Ba bayi muke ba, kuma siyasa muke yi, kuma siyasa ga 'yanci ce.
To honorable, abin da wani zai ce yanzu kamar misali ƙananan wato kansulolinka na ƙaramar hukumarka duka suna tare da kai, ko akwai waɗanda suka bi gwamna Dauda suka ajiye maka wannan matsaya taka ta zama a PDP kai kaɗai?
Ai duk kansiloli na, yana mai tabbata ma, babu wanda zai hitowa ya ce bai tare da ni. Ko da ya hito ya ce bai tare da ni ga zahiri, ga baɗini yana tare da ni. Kuma yanzu ina so in jefa ƙalubale, ba ma kansiloli ba, duk wani ɗan halattaccen ɗan ƙasar Bukkuyum wanda ya isa ya hito shi inkarin wagga maganar da nitawa na cewa ban kyauta ba na rashin bin mai girma gwamna a jam'iyyar APC haka kawai. Ni ga dalili na na cewa ni ba zan je ba sai ai min wanga abun. A zo a ba mutane na tsaro, a bari su zauna lahiya, zan shiga APC. In na shiga APC lokaci yayi zaɓe, kwandala ba mu so ta mai girma gwamna, kwandala ba mu so ta kowa. Za mu zaɓi APC tsakaninmu da Allah ba tare da ko sisi ba, ba tare da an ba mu wani abinci ba, ko an ba mu wata sutura, ko an ba mu kuɗi. Babu abin da muka so yau wannan ƙasa in ba tsaro ba. Duk abin da za ka zo ka gaya mana, in dai ba maganar tsaro ba, ba mu son ta. Kuma duk abin da za ka zo ka gaya mana, ko maganar tsaron ce yanzu, duk abin da za ka zo ka gaya mana, an gaya mana wannan magana baya ba a yi ba. Wallahi yanzu duk wanda zai zo shi gaya mana wata magana, ba mu sauraren shi sai an yi. Duk alƙawarin da za a yi mana, a ce an yi alƙawari ko kuma za a yi, wallahi in ba a yi ba, ba za mu yadda ba. Sai an yi. A yi kawai shine mahita.
Amma ciyaman, baka tunanin kamar misali akwai wuraren da idan har aka so a siyasance ka yi wani abu ka ƙi, za a iya amfani da wato 'yan majalisa a tsige mutum? Kamar kai yanzu kansulolinka na ƙaramar hukuma watakila za su iya haɗuwa su kaɗa maka ƙuri'ar rashin amincewa da kai a matsayin ciyaman saboda ka ƙi ka amince da siyasar gwamna Dauda. Baka da wannan fargabar abin da ka iya faruwa misali?
To ai Zaharaddin, in kana da amfanuwa ga abu directly, misali a ce yau ina ɗiba kuɗin local government, ko kuma ina amfanin ƙashin kaina da su, ko kuma ina amfana da wani abu wanda an na local government, nika jin tsoron in rasa wagga kujerar. Da wagga kujerar da yin ta da rashin ta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya garin. Ba abin da zai rage ni, kuma ba abin da zan fasa, kuma ba abin da zai kare min gwiwa, kuma babu abin da zai sa in daina fafutuka da hidimar al'umma Bukkuyum.
To amma
In ma an yau ma in za a ce kansiloli ko kuma 'yan majalisa su sa a cire ni, to ya ma ƙara ƙayami, ya ma ƙara ƙarfafa ni na in tsaya da ƙawahuna in yi abin da ya dace. Duk yanzu ma akwai abin da ya sa ni kaɗan daga ƙawa, don akwai wasu sirruka waɗanda Ban bayyana su kuma zan bayyana su ba, amma in lokaci yayi an kai pushing ɗina zan bayyana su, sai dai zan fashe kwan, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
To shi gwamna Dauda, ɗaya daga cikin dalilan da ya bayyana na shigarsa APC, ya ce komawarsa za ta taimaka ya haɗu da ƙaramin ministan tsaro da Sanata Abdulaziz Yari da sauran manyan Zamfara da suke a gwamnatin tarayya, yadda za su haɗu gaba ɗaya a magance matsalar tsaron nan da yanzu kake cewa tana cikin sharaɗi sai an magance ta sannan kai ka koma APC.
To ai ya koma ko kuma sun haɗe. To alhamdulillah. To mu gani a ƙasa, kare ya an ce ana buki gidan su kare ce, to mu gani a ƙasa. Ni abin da gaya ma cewa magana wai a ce an yi alƙawari ko kuma za a yi ko kuma mu yi hankuri za a yi bar taso ba. Mun yi hankuri na walakanci yau daga Januwari ɗin nan da ya wuce. Zaradin, Januwari kawai an ɗauki over mutum 78. 78 an kai garkuwa da su, wa'anda mun ka sani a hukumanci kenan. Wa'anda an kashe kusan mutum goma sha wani abu. Yau ɗin da nake gama ga an kashe mutum biyu yau ɗin nan. Zaharaddin, duk gwamnatin da ta san abin da take yi, duk gwamnatin da ta san menene haƙƙin al'ummar ta a kanta, na rantse ma da Allah, in mutum kai ko kaza an haka shiga wannan yankin, wala sai gwamnati ta ɗauki mataki, balle ɗan adam. Kullum ana kashe mutane, ana ɗaukar mutane, amma ko ga jikinsu babu abin da dame su. Yanzu taron ga da an kai yau, Zaharaddin, an kashe kuɗi over 3 billion just because of wanga taron.
A to misali, bisa zargin ka, kuɗin da na gwamnatin jihar Zamfara ne ko na gwamnatin tarayya?
Whatever, ko na gwamnatin jihar Zamfara ne ko na gwamnatin tarayya ne, dai kuɗin talakawa ne. Kuɗin su ne?
To amma kana da hujjar cewa gwamna Dauda da su misali minista da Sanata Abdulaziz Yari sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe?
A'a, to ina suka samu su? Ina suka samu su? Zaharaddin, babu dalilin da zai sa a ce mutane a mai da mu bayi.
To amma ba akwai jam'iyyar APC ba da ita a jam'iyya tana da kuɗinta na gudanar da ayyuka misali?
To ita jam'iyyar ko ita ta ba da su da kuɗin talakawa ne. Because ba a ƙeƙaro su da kansu a matsayin jam'iyyar APC ba, ba ta da wani allocation. Ba mu san ana ba ta allocation ba. Ba wata jam'iyyar da aka ba allocation. Don haka daga kuɗin talakawa sun kai hito wa'annan kuɗin, duk inda sun kai hito wallahi talakawa ne.
To amma ya ka samu bayanin cewa lallai kuɗin da aka kashe sun kai biliyan 3 ne da kake zargi ɗin nan misali?
A ni wani local government chairman nake.
Ko ƙaramar hukumar ka misali kai ma ka ba da gudunmawa misali ne?
A ni kwandala ban ba da gudunmawa ba.
Amma ka samu labarin akwai shugabannin ƙananan hukumomi da aka ce su ba da wani abu?
Babu wani shugaban ƙaramar hukumar an ka tambaye shi an ka ce shi ba da wani abu. Don to kana da abin da zaka ba su ne? Babu da kuɗin ai.
Ɓangaren gwamnatin Zamfara suna cewa abin da mutanen jihar Zamfara ne suka sanya shi gwamna Dauda ma ya koma jam'iyyar APC, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP wurin kaso 90 sun ce a tafi APC ɗin nan. Kai kuma ka ware, kai ka ce haka kai kaɗai, ga kuma mutanen jihar Zamfara da gwamnatin Dauda ta ce sun amince mata, to kamar me yasa kai ka ware?
Wallahi Zaharaddin, ina mai ma rantsuwa da Allah. Wallahi ni masoyin Dauda ne na tsakanina da Allah. Ban iya yaudara te. Na kwammace ya gano cewa ba zan goyi baya ne ba ga wani wuri inda na ga yana da kuskure, da in yaudare shi in ce na ina tare da shi, alhali na san ƙarya ta nake, ba tare da shi nake ba. To abin da ya faru gare shi kenan ga waɗanda sun kace suna tare da shi, wallahi billahi ƙarya ta suke yi. Na rantse ma da Allah, wasu suna tare da shi don jin tsoron kada a ci musu mutunci, wasu kuma suna tare da shi don tunanin abin da za su samu ga wanga zaɓen. Don ni don sun san za a yi da kuɗi a yi zaɓe, to ya za a yi su su samu, saboda can farko ba taimake su ba. Ba taimake su ba. Yanzu ni in ka ɗauke ni misali daga yankin na Bukkuyum, duk wanda ya wahala da PDP Bukkuyum tun daga 2023 to date, a kamin mutum guda wanda an ka ba aiki na naira miliyan 50, an ka ce ya taya aiki ya samu naira miliyan 2 ko miliyan 3 ya yi unhwanin ƙashin kai ne. Duk wani wanda an ka ba aiki daga Bukkuyum naira miliyan 30 na miliyan 20, kuma za a sai da aikin nan a baka abin da aka ga dama a baka shi za a baka. Akwai wanda sun ka samu naira 500,000, akwai masu samun 300,000. Ana sunan cewa an baka aiki, an rubuta sunanka ga an faɗi sunanka ga rediyo an baka aiki, amma ƙarshe ta 300,000 na za ka samu ko 500,000. Kuma kai kan wahala, ku kun ka wahala da PDP ga. Zaharaddin, tun lokacin da na shiga chairman, duk abin da ya faru, abin da ya ƙara harzuƙa ni. Zaharaddin, duk abin da ya faru Bukkuyum game na ibtila'i Na kashe-kashe, na gobara, na mi, wallahi sai na rubuta na tura ga hukumomin da adda alhaki. Amma har yau ba a taɓa ce min wane cikanka ba, ba a taɓa ce min wane ya haƙuri ba, ba a taɓa ce min wane muna zuwa ba. Wallahi ki oda local government zan ga da abu ya faru, wasu local government za a yi sauri a tura kwamiti su je su yi musu jaje, a kai musu kayan tallafi, a kai. To mu mutanen Bukkuyum shi mi mun kai ƙuri'a ga da an ka ba su a 2023, in ka cire Gusau da Bungudu, a kawo min local government ɗin da ta Bukkuyum ba da ƙuri'a ga zaɓen gwamna, a kawo min ita.
To amma yanzu misali kai kaɗai a matsayinka na ciyaman da kansilolin da kace suke goya maka baya, za ka iya riƙe waɗannan ƙuri'u ka kai su wata jam'iyya ta daban a maimakon APC, tunda gwamna Dauda da watakila ministan tsaro da shi Abdulaziz Yari suna da wasu manya daga ita wannan ƙaramar hukuma?
Zaharaddin, ina mai tabbata ma in ba a yi wannan, in ba a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro a Bukkuyum ba, to ina mai tabbata ma ban tunanin akwai wani ɗan Bukkuyum wanda zai zaɓi jam'iyyar APC. Ban tunanin shi. Kuma duk wani ɗan Bukkuyum da ya zaɓi jam'iyyar APC, in dai ba a kawo ƙarshen wannan rashin tsaron ba, to ya tabbata bai san abin da yake yi ba, ya tabbata shi kenan yana goyon bayan a ci gaba da musgunawa da cin mutuncin da ake musu. Wannan kuma sai mu ƙyale su su je su yi abin su, saboda su sun kai da a ci gaba da abin da ake musu. Mu dai Allah ya gani ba mu da ra'ayi da wannan abin, kuma ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu yarda da shi ba. Kuma in talakawan Bukkuyum suka zo da Anka da Gumi suka ce a'a, su sun yarda a ci gaba da tare musu hanya ana ɗaukar su, a'a, a ci gaba da kawo musu attack, a to su zaɓi APC.
Amma kuma zargin da kake, ita gwamnatin APC ai ita cewa take tana yaƙi da matsalar tsaron nan, kai kuma kana cewa.
To mu ba mu gani ba. Dajin ga na Gando, shi miye musu miye? Shin barayin nan da a wurin nan, shin mi suke ba gwamnati da ba a yaƙa su? An je an sayo motocin yaƙi, mai girma gwamna ya sayo motocin yaƙi, an ce ana jiran ministan tsaro ya zo ya launching ɗinsu, ya zo ya launching ɗinsu, kusan wata guda har yanzu suna cikin gamin Hausa aji. Me ake da su?
To amma misali in za a shiga watakila kamar abu ne da za a ce bayanan sirri sai an bi a hankali, ba haka kurin za a faɗa.
Wani bayanan sirri, wani bayanan sirri a ba su da shi? Wani bayanan sirri a babu na inda mutane na suke? Yau Zaharaddin, in za ka ka zauna da wani jami'an tsaro, zai ɗauko ma map ya buɗe ma ya gwada ma tungogi da yanda barayin nan ka tahiya da location ɗinsu da komi duk adada. Me ake jira? Sai mutane mu sun ƙare sannan za a to a ce ana da buƙata da mu? Sai lokacin siyasa yanzu sun dawo ana cewa mutane su yi hankuri, su yi hankuri. Magana hankuri ba ta so ba. Ba wanda ba a marin, ba a cizon mumini sau biyu ga rami guda. An cije yanzu sau uku an ka cije mu. To yanzu wanga karo in Allah ya so ya daina, mai tabbata ma Zaharaddin, za mu yi mobilizing, za mu tabbatar da cewa duk wani wanda zai zo waye mana campaign da cewa wai zai kawo mana tsaro, wallahi wannan magana ga ci.
Kwanakin baya ka tattaunawar da muka yi da kai ka ce kai a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma kana da bayanan sirri na inda ɓarayin nan suke, kuma ka inda za a zo ka ma gaya wa jami'an tsaro amma a zuwa. Har yanzu waɗannan bayanan sirrin naka suna nan kuma suna da amfani, wato valid ne, har yanzu suna aiki ko sun tsufa?
Zaharaddin, ina mai gaya ma, ni gaya ma ba wai ni ba. Tsakanina da Allah dukkanin jami'an tsaron da a jihar Zamfara suna da bayanan sirri inda mutanen suke, sun san inda suke, suna da location, suna da komai nasu.
To amma watakila ko wannan bayanan sirri ne yanzu gwamna Dauda zai ɗauka ya ba wa gwamnatin APC ta matakin tarayya da za a magance abu.
Ai shi kai ne gwamna Dauda ya ce shina da wata na'ura wadda yana kallo su, yana kallo suna zaga duk irin movement ɗinsu yana kallo. Shi kai ne ya hito ya faɗi. To akwai bayanan sirrin da ya wannan.
Shi ne na ce to watakila ko wannan bayanan sirri ne yanzu zai haɗa ya nuna wa su gwamnatin APC yadda kawai za a magance matsalar tsaron nan har ma kai ka samu ka shiga.
To alhamdulillah, in an kai wannan ba mu da wata hujja da za mu ce ba za mu goyi bayan su ba. In an kai wannan, wallahi 100% za mu goyi bayan su. Amma in ba a yi shi ba, magana hankuri ko a yi babu wani negotiation ko wani yarjejeniya babu ta.
To
Yarjejeniya guda ce, a bari talakawa su zauna lahiya. Shine kawai yarjejeniyar mu da su.
Amma a siyasance idan kai baka bi gwamna Dauda ka tafi APC ba, a PDP za ka zauna ko kuwace jam'iyya za ka yi?
Wannan kuma ina ci gaba da consultation, kuma ina roƙon Allah guidance. Ƙarshe daga nan zuwa sati 2 ko makamancin haka nan, in Allah ya so ya da zan bayyana ainihin in ba a yi abin da ya kamata ba ko kuma ban ga an ɗauko ni a yi ba, to zan bayyana ma mutane Ainihin jam'iyyar zan koma, amma tsakanina da Allah ba zan goyi bayan zalunci ba, kuma ba zan ci ba zan yadda a goyi bayan zalunci ba. Abu guda nake iya yi ko kuma ne yarda da shi. In an ka ce ga shi yau an shiga dajujjukan nan, an fitattaki mutanen mu sun zauna lahiya, su tafi su yi hulɗar su, su dawo su kwanta gidajen su lahiya lau. Ni zan jagoranci a zaɓi Bola Tinubu. Kuma wallahi tallahi zan kawo mai ƙuri'a Bukkuyum. In dai an ka bari mutanen mu sun ka zauna lahiya, wallahi zan kawo mai ƙuri'a Bukkuyum. Amma apart from that, wallahi ban sauraron kowa, kuma ban fahimta kowa, kuma babu wanda ya shi convincing ɗina da cewa wai za a yi. Ban san shi ba. Wallahi babu shi. Duk cikin su waɗanda ka iya tunanin su yi convincing ɗina wai za a yi ɗin, ban jin tsoron kowa cikin su, babu wanda ka jin tsoro in ba mahalicci na ba wanda zai tada ni gaba ne shi tambaye ni me na yi akan amanar da ya bani talakawa muku. Duk lokacin da zai tambaye dukkanin su kowa take da yake yi. To akan me zan ji kunyan wani wanda shi kai ne lokacin da za a tambaye shi bai san amsar da zai ba Allah ba? Yau kana ganin irin yadda malamai ke fitowa suna maganganu akan bala'in da muke ciki a arewa.
To Honorable
Mu ba mu da hankali ne 'yan arewa, ba mu da hankali ne kullun ana cutar da mu. Al'addini fa bai yarda da wulakanci ba. Addinin musulunci bai yarda da ka wulaƙanta mutum ba, kuma mutum ne ya ɗauki wulakanci. Addinin musulunci 'yanci ne, gata ne, haba.
Honorable Umar Abubakar Faru, shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum, wanda ya ƙi yadda ya tafi jam'iyyar APC da gwamna Dauda na Zamfara har sai an magance matsalar tsaro a wannan jiha. Muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
To na gode Zarde.
DW Hausa, Hausa, Hausa.